Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan watan 22 ga watan Agusta shekarar 2022. Kasance tare da wadar zuci kashi na ɗaya. Kasance tare da wadar zuci kashi na ɗaya. Karatu na daga Timataus ta fari Sura 6 aya 6 zuwa 12. Timataus ta fari Sura 6 aya 6 zuwa 12. Bin Allah a game da wadar zuci kuwa riba ce mai yawa. Don ba mu zo duniya da kome ba, ba kuwa za mu iya fita da kome ba. To, in muna da abinci da sutura, ai sai mu dangana da su. Masu ɗokin yin arziki kuwa sukan zarme da jaraba, su faɗa a cikin tarko, suna mugayen shawarce-shawarce iri-iri na wauta da cutarwa. Irin waɗannan suke dulmaya da mutane, su kai ga lalacewa da kuma hallaka. Ai, kaunar kuɗi shine tushen kowane irin mugun abu. Don tsananin jarabar kuɗi kuwa waɗansu mutane har sun bauɗe wa bangaskiya. Sun jawo wa kansu bakin ciki iri-iri masu sukar rai. Amma ya kai bawan Allah, ka guje wa waɗannan abubuwa, ka dimanci aikin adalci, da bin Allah, da bangaskiya, da kauna, da jimiri, da kuma tawali'u. Ka yi fama, famar gaske saboda bangaskiya, ka riƙe rai madawamin nan wanda aka kira ka saboda shi. Sa'ad da ka bayyana yarda, kyakkyawar bayyanar yarda a gaban shaidu masu yawa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Timataus ta fari Sura 6 aya 6. Timataus ta fari Sura 6 aya 6. Amma ibada tare da wadar zuci riba ce mai girma. Timataus ta fari Sura 6 aya 6. Timataus ta fari Sura 6 aya 6. Amma ibada tare da wadar zuci riba ce mai girma. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kasance tare da wadar zuci kashi na ɗaya. Kasance tare da wadar zuci kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, kuɗi baya isar waɗanda suke kaunarta ba. Idan muka dubi littafin Mai Hadisi Sura 5 aya 10, Mai Hadisi Sura 5 aya 10 ya ce, idan kana kaunar kuɗi, daɗi ba zai ishe ka ba, wanda kuma yake kaunar dukiya ba zai koshi da riba ba, wannan kuma aikin banza ne. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da ake da marsandi, ana murna domin an samu mota marsandi. Duk da haka, ranar da aka ga wata mota da ta ɗale irin wannan marsandi, alal misali motar da ake kira Rolls Royce, to za ka ga cewa an fara kewa domin a samu irin wancan. Mai Hadisi har yanzu a cikin Mai Hadisi Sura 5 aya 11, Mai Hadisi Sura 5 aya 11 yake: gwargwadon dukiyarku, gwargwadon mutanen da za ku ciyar. Ribar kaɗai ita ce sanin kana da dukiya. Wato, nufin wannan darasin, idan kuɗin da kake da shi ya karu, to lalle ne adadin waɗanda za su kashe kuɗin nan tare da kuma za su karu. Wato, ba yadda za ka zauna kana da arziki jama'a ba su tinkare ka ba. Har yanzu Mai Hadisi a cikin Mai Hadisi Sura 5 aya 12, Mai Hadisi Sura 5 aya 12 ya ce, ma'aikaci ko yana da isasshen abinci ko bai da shi, duk da haka yakan ji daɗin barcinsa da dare. Wato ma'aikaci kamar lebura mai aikin hannu wanda kullum yake aiki domin samu, ba wai mai karɓan albashi wata-wata ba. Amma mawadaci yakan kwana bai rinsa ba, wato bai ya kyafta ido ba, saboda yawan tunani. Shi Mai Hadisi ya ci gaba da cewa mutanen da ke ci wa talakawa sau da yawa suna samun albarka fiye da masu arziki, domin babu abin da yake damun barcinsu, wato barcin talaka bai da wuya ba. Amma arzikin masu arziki da wuya ya bar su su huta, balle ma su yi bacci. Yawancin masu arziki ma suna da matsalar cin abinci saboda suna da abinci da yawa da za su zaɓa daga ciki, wato abinci ya yawa sai su rasa wanne ne za su zaɓa. Na tuna mun taɓa ji Batun wanda zai tambaya me ya ci jiya, in an ce kwai, wane irin kwai, dafaffe, soyayye da sauransu. Haka kuma masu sutura, in an zo za a sa kaya a fita, a fara wanne ne zan sa, wanne ne zai tafi da wanne. Amma kaunataccen Ubangiji, idan abinci guda ne a gida, ai ba za a yi juyayi ba kafin a ci. Idan sutura da ake da shi guda biyu ne, an sa wani jiya, ai an san wanda za a sa a yau. Wasu masu hannu da shuni za su kwashe mintuna da yawa suna ƙoƙarin yanke shawarar abin da za su ci, yayin da mu da ban mu da wadata sai mu gode wa Allah da ya ba mu kuma mu ci da farin ciki. A cikin Timotawus ta fari Sura 6 aya 6 zuwa 8, Timotawus ta fari Sura 6 aya 6 zuwa 8 ta ce mana ibada da wadar zuci riba ce mai girma. Nasi ya ci gaba da cewa idan kuna da abinci da za ku ci da kuma tufafi da za ku saka, to ku gamsu da wannan. Gamsuwa da wannan shine ake cewa wadar zuci. Komin girman gidanku, ɗaki ɗaya ne kacal za ku kwana a ciki a kowane dare. Komin yawan motocin da kuke da shi, mota guda ne kawai za a iya shiga a lokaci guda. Ba mu kawo komai a cikin duniya ba, kuma ba za mu fitar da komai ba lokacin da za mu tafi. Duk abin da kuka tara ko dukiya a nan duniya zai zama mara amfani gare ku idan lokacin tashi ya yi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Akwai labarin wani mutum mai arziki kuma yana da mugun rowa, har yakan je kasuwa da kansa ya sayi kayan abincin gidansa. Duk lokacin da matarsa ta dafa miya, sai ya shigar da wannan miya ɗakinsa ya kulle. Bai amince da bankuna ba, don haka sai ya ajiye kuɗinsa a gida, wato bai yarda da banki ba. Ya rufe wannan ɗaki cikin wata ɗaki da ba mai shiga. Wata rana sai shi wannan mutumin ya rasu, sai ‘ya'yansa suka zo. Da zuwarsu suna isa gidan sai suka fara laluɓan makullin ɗaki da ya ajiye kuɗinsa. Sai ƙaramin yaron ya ce musu, "Na san baba, na tabbatar tabbas ya haɗiye makullin kafin ya mutu." Don haka sai suka juya gawar babansu, suka fara dukan bayansa, sai ga makulli ya zaɓuro daga bakinsa. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan tauri da rowa a cikin sunan Yesu, amin. Duk da dukiyar da kuke nema, wata rana za ta zama banza a gare ku. Maimakon a mai da hankali kan abubuwa da suke na ɗan lokaci, mai yasa ba za a sa idanu ga albarka ta har abada ba? Idan muka dubi Korintiya ta biyu Sura 4 aya 18, Korintiya ta biyu Sura 4 aya 18 ya ce, "Domin ba abubuwan da ido yake gani muke dubawa ba, sai dai marasa ganuwa, gama abubuwan da ake gani masu saurin wucewa ne, amma marasa ganuwa da ido kuwa madawwami ne." Kada a yi asarar dukiya ta har abada domin ka mai da hankali ga abin duniya. Ku gamsu da abin da kuke da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon a yi rayuwa irin ta wadar zuci a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani ya ce, ku yi amfani da rayuwarku a duniya kuna tara dukiya a sama, maimakon dukiya da za ta hallaka a ƙarshe. Babban bayani ya ce ku yi amfani da rayuwarku a duniya kuna tara dukiya a sama, maimako dukiya da za ta hallaka a ƙarshe. Mai yiwuwa wani ya tambaya, yaya zan yi in yi dukiya a sama? Zan aika kuɗi can sama ne? Babu, a yi aikin lada, a yi aikin albarka. Duk dokokin Ubangiji da ya bayar, a bi su. Taimakon jama'a da kasassu, gauraye da marayu, duk wayannan a yi su, su ne ababen da za su kawo ajiyan dukiya cikin sama. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Ishaya Sura 66 har mu faɗo cikin Irmiya Sura 1 da kuma Sura 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Ishaya Sura 66 mu kuma faɗo cikin Irmiya Sura 1 da Sura 2.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
All I wanna know is Jesus Christ. All that really matters is Jesus Christ. I don't care who you are. I don't care what color you are. Don't even care which church you go. All I wanna know is Jesus